Da Allah ba zai gajiya ba, in ya ba mu shine, in ya karɓe abinsa shine, ya karɓi abinsa ya bai wanda yake so. Muna nan a tare da Ubangiji mu ba za
Ai da na ga wata ƙuri'ar jin ra'ayi da aka gwada a waya aka fafata tsakanin shugaba Tinubu da sauran 'yan takara. Wannan ya samu 300, wancan 200, amma ko 33 ce?
Ai uku muka samu, mamanta suka yi masu ƙuri'ar. Uku muka sami, ɗaya dogaro ga Allah, ɗaya son Annabi Muhammadu, ɗaya kuma tofidi. Shikenan. Eh, ka ji ta, ƙuri'ar mu guda uku ce, ka daina wa.
Na baba, na baba, duniya almara.
Dan sai masu kiyasi ma sun ƙara mana ƙuri'a ta yawa.
An ce dai tsarin ku shine ɗanyen kasko wanda baya kai ruwa ban ɗaki balle ya yi tsarki a ɗaura alaula, babu alaula ba sallah, ba sallah an kafirta.
To komai tsari ne muka ɗauka, tsarin mu na Allah ne. Allah muka dogara da shi, Allah ne yake yi kuma shi ya mana, shi zai kuma mana. Ba mu rabu da kowa ba, ba mu dogara da kowa ba.
Wai kai Alhaji Garba, a jikinka kana ji APC za ku ƙara komawa a kujerar shugabancin ƙasa?
To ni ya a jikina, sai a jikina, ni da nake bawan Allah mai tauhidi iri nawa, da ni da iri na ba mu yarda cewa Allah ne yake yi ba ne? Ai mun yarda cewa Allah ne yake yi, ko mun yarda Allah ba zai gajiya ba. In ya ba mu shine, in ya karɓe abinsa shine, ya karɓi abinsa ya bai wanda yake so. Muna nan a tare da Ubangiji mu ba. Yau na kwana 100 ne ritaya, ban Allah nan ya kore ni gwamnan baya. Yace ka yafe masa, yace wallahi ba zan yafe ba. Ƙarshe mata yi ne da ke ni. Ka ga je daurin aure Kaduna ko?
Na sani sosai.
Kowa i laifi ka yafe masa baba. Yace wallahi yaro sai maki ka kan wannan. Kwana 100 ya rage ritaya, mutumin nan ya kore ni. Duk abin da za ku gaba mutumin nan ku yi. Nace za mu iya ƙarfin mu. Baba zai kuma cin zaɓe a Najeriya ba. Uba Sani, mun gode maka.
Amma wancan mutumin bai san wane ne Malam Nasiru El Rufa'i a Kaduna ba.
Uba Sani, ka ci gaba da haƙuri. Duk na ɗan Najeriya ya san Uba Sani. To daman wukar da ta sha kaciya ba ita yaro yake ganewa da ƙarfin tsiya ba. Mu azabar da iwa mutanen Kaduna za ce sun manta yi ne. Kaga a soka tuna ka dan arzikin ka ba dan tsiyar ka ba. Mutane su dinga ganin girman ka suna tuna ka a zuciyarsu. Dama abin biya a zuciya ko da abin tsiya da abin kirki. In kai mutane abin tsiya da shi za su dinga kallon ka. In ka musu abin kirki da shi za su dinga kallon ka.
Garba Kore ya ce kafin a ce maraice tuni sun dace sun cinye zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu a karo na biyu, domin al'ummar ƙasa sun amince ta ko'ina. Za ka ji zancensa ake domin hatta masu zuwa Najeriya a salon shiga shantin kadangare sun san cewa ko da girgiza kurna tafi magariya.
Yau ma sai mun yaba wa Madarremi, Madarremi matar shugaban ƙasa, matar Tinubu, uwar shehi. Ka gane?
Ko ta sa sabon allanta ne a wannan makaranta ta Malam Garba?
Ta je Katsina ta tura da jari ga mutane 500 a jihar Katsina. Ta kuma ce Allah ba su haƙuri. Sannan ta ce da su su ƙara kula da wannan jari, su maintaining ɗinsa, su dage su nemi na kansu. Ta ce ba ta son ɗan Najeriya ya zauna baya komai.
Wato kuna da ƙuri'a 500 kenan yanzu a jihar Katsina kyankyan a hannu.
Ka ɗauka ma ƙuri'ar mu 10 ce, Allah ne zai ba mu mulki. Duk mutumin da ya shuka alkhairi, wallahi al'azimu sai ya girba alkhairi. Ba wanda zai shuka sharri ya girba alkhairi, ba wanda zai shuka alkhairi ya girba sharri. Da
Ni dai zan ga yadda za a yi ƙuri'a guda 500 callan calta ba da kujerar shugaban ƙasa.
Madarremu, mun gode miki, Madarremu, muna godiya abin da kika mutanen Katsina. Turawa ma ta yi, ta ce a bai mutum 500 jari. Wannan baiwa Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Kabiru, mu muna jin daɗi. Wato ni ina son in ga jarumi ya auri jaruma.
Ai kuwa lalle gado zai balle, Alhaji Garba.
Ai ko gadon kara ya haɗu ba zai balle ba, bare na itace, bare na zamani. Ka ji ko Kabiru? Wallahi Madarremu, mun gode miki, mun gode miki Madarremi. Ni abin da nake so ma mutanen Najeriya su gane.
Na'am.
Da fata da addu'a duka ɗaya ne. Idan mutum ya alkhairi a dinga gode masa. Allah ne ya koyar da mu wannan godiya, ba wai son zuciya ba ce godiya.
Wai da Allah ya an mai da ruwa cikin rijiya, mai matsayin wannan al'amari?
Ya mai da ruwa rijiya, ai dan an koshi ne ake mai da shi rijiya.
To da man kuɗi ne na 'yan Najeriya aka ɗebi kayansa aka ba su, menene kuma sai an wani ɗaga ana ɗaga ana nunawa?
Daɗi a ɗau abinka a baka, ai da daɗi. Wani ya ɗau abin gudu zai yi, sai ka ji shi ya tafi wannan ƙasa Burtaniya ya sai gida, sai ka ji can a London, sai ka ji can ya tafi Amurka, sai ka ji can a Jamus ya tafi France. Duk ga su nan muna kallon su, muna jin su. Mun gode Madarremu, mun gode.
Adam Oshiomhole ya gargaɗi Goodluck Ebele Jonathan da kada ya kuskure sake tsayawa takara a shekara ta 2027.
Ai ba sai ya ce ya bari ba, ba sai ya ce ya bari ba. Adam Oshiomhole, ba sai ka ce ka bari ba, ba sai ka ce kuma Jonathan ya bari ba. Shi Jonathan din ya sani abin da ka sani, ya sani ilimin da kake da yi, shi ma yana da shi. Amma ita wannan magana taka soyayya ce. Sai mu gode maka, ka gwada wa wannan bawan Allah ƙauna. Ka san muna ƙaunar Jonathan. Abin Adam Oshiomhole ya faɗa wa Jonathan Soyayya ce ta gaskiya.
Ku dai kun san cewa idan an kasa tsakanin ku da shi ba ku da riba, kawai magana kenan, Alhaji Garba.
Kafin Adams Oshiomhole ya fito ya wannan magana, matar Jonathan ce ta fara yi, ta ce a'a, ita mijinta ba zai yi takara ba. Ku je can da abin ku 'yan Najeriya, mun yi abin da za mu iya, ba dan mu kaɗai aka yi ƙasar ba, mu ba ma zafafawa. Allah mata albarka, Allah ya saka mata, mace ta gari kenan.
Alhaji Garba, ku dai kun firgita, kun san in ya fito kun gama yawo.
To firgici na me? Me zai firgita mu, mu da muke kan network, ana kan zamani, kuma zamani yana gudana, aiki yana aiki, ana aiki, ana adalci, gwamnati mai adalci irin ta Tinubu, gwamnatin jin kai, gwamnatin da take cewa me ya faru, me za a yi. Kaga mu faɗa ko kar mu faɗa, ko mu ce ko kar mu ce, Allah ya faɗa kuma Allah ya ce. Ai mu ɗora muke kawai akan abin da Allah ya kasantar da shi. Allah zai Tinubu kasance shugaba. Kuma wannan masu maganganun su kaɗai suka fara shi kafin ya yi. Matar Jonathan ba ita ta fara cewa da 'yan Najeriya muna sanar da ku cewa mai gidana ba zai yi takara ba? Tun anan na jinjina mata, na ce wannan ya auri mace ta gari. Yawanci mutanen nan, shugabannin nan suna da mata na gari, matan su suna da hangen nesa.
An ce dai tsarin ku shine ɗanyen kasko wanda baya kai ruwa ban ɗaki balle ya yi tsarki a ɗaura alaula, babu alaula ba sallah, ba sallah an kafirta.
To komai tsari ne muka ɗauka, tsarin mu na Allah ne. Allah muka dogara da shi, Allah ne yake yi kuma shi ya mana, shi zai kuma mana. Ba mu rabu da kowa ba, ba mu dogara da kowa ba.
Wai kai Alhaji Garba, a jikinka kana ji APC za ku ƙara komawa a kujerar shugabancin ƙasa?
To ni ya a jikina, sai a jikina, ni da nake bawan Allah mai tauhidi iri nawa, da ni da iri na ba mu yarda cewa Allah ne yake yi ba ne? Ai mun yarda cewa Allah ne yake yi, ko mun yarda Allah ba zai gajiya ba. In ya ba mu shine, in ya karɓe abinsa shine, ya karɓi abinsa ya bai wanda yake so. Muna nan a tare da Ubangiji mu ba za
Ai da na ga wata ƙuri'ar jin ra'ayi da aka gwada a waya aka fafata tsakanin shugaba Tinubu da sauran 'yan takara. Wannan ya samu 300, wancan 200, amma ko 33 ce?
Ai uku muka samu, mamanta suka yi masu ƙuri'ar. Uku muka sami, ɗaya dogaro ga Allah, ɗaya san annabi Muhammadu, ɗaya kuma tofidi. Shikenan. Eh, ka ji ta ƙuri'ar mu guda uku ce, ka daina wa.
Na baba, na baba, duniya almara.
Wace masu kiyasi ma sun ƙara mana ƙuri'a ta yawa.
To a nan kuma kamfanin mai na NNPC ya ce zai fara shirin haƙo ganga 1,800,000 kowace rana bisa yunƙurin samun tsaro da aka yi.
Godiya ta musamman ga Malam Nuhu Ribadu, godiya ta musamman ga mai girma Christopher Musa, godiya ta musamman ga shugaban sojan sama Abubakar, godiya ta musamman ga Shehu Buba, shugaban kwamitin tsaro na sanata, godiya ta musamman ga minista Badar, ga minista Matawalle, yan tagwayen ministoci masu rufe ido su aiki a ƙasa. Muna jinjina musu, Kabiru.
Na'am.
Ko yanzu ɗin nan da nake maka magana na ga wani rahoto, kafin shi mai girma shugaban ƙasa ya tsaya ya yi tsawon daka, ya yi imani, ya gamsu, ba ziga ba ruɗu ba hayaniyar banza, ce Malam Nuhu riƙe tsaro, riƙe tsaro, ka ƙara riƙe tsaro, ka ɗora akan tsaro.
To amma Alhaji Garba, an yi biki amarya ta tsere, menene dalilin da za a ci gaba da guda a gida?
Ba komai, daman kaddara ce ta kawo ta, sai a nemi wata ta tsere.
Batu ake cewa man nan ya karu kuma man nan na da tsada a ƙasa.
Ka ga ba mu zauna ba mu zo duniya dan wani ba, ba mu yi aure dan dole sai ke ba. In ba kya so je ki, sai Allah ya kawo sayyada. Mu da mun ya sayyada muke nema, ba ruwan mu da zancen ihu bayan hari. Je ki can ki gudu ki ƙari tseren ki, yar gudun tsere. Ai da man daga gudun naka suke tafiya titi su ba da kansu. Yar gudun naka ma har wata abin kokonto ce kana naka abu. Idan annabi ya ce abu Allah aka ƙi bin Allah, wa aka rasa? An rasa manzon Allah, ko ba haka ba ne? To mu da muka to muka ce a yi haƙuri, komai zai saiti, ba gashi komai yana saituwa a ƙasa ba. Da kai magana tsaro, yanzu mutanen da na jinjina ba su suka tsaya suka riƙe amana Tinubu ba, su Malam Nuhu Ribadu suka ce.
To ai da kake maganar tsaro a nan, wasu tsafin sojojin Najeriya sun ce ya kamata gwamnatin tarayya ta kafa dokar ta ɓaci saboda rashin ingantaccen tsaro a ƙasa.
Allura ce ta motsa musu, ke kayan allura ne. Ka san ana musu allura tun suna farkon shiga soja, ce ku sai gari ba tsoro ba ladama ba jin tsoro.
To fa.
To ita kuma wannan allura an shekaru suka yawa suka rasa abin da za su da kaya, za ka ga wani ma yana karo da rago dan uwansa ko? Sai ka ga wani ya kiwon rago ya ce mu yi karo. Irin wannan tsofaffin sojoji suna yawan magana, so suke a ɗauki gurnata shiga gari. Su a tulara ne ai, kar ka damu da su, ka ba su haƙuri, allura ce ta motsa, ba ruwanmu da su.
Ya kamata a girmama kasuwancin Dangote domin kare makoman Najeriya, in ji Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya.
Kashin Shatima ya zo da magana ta girma ta arziki, dama shi babban arziki ne, dattijan arziki ne, mutumin arziki ne. Shi magana da ya faɗa 'yan Najeriya ai kaman ka ce gyara kayanka ne, ga ɗan kunan ya yi arziki kuma yana ƙoƙari, ku taya shi jama'an Najeriya, musamman mu 'yan arewa, muna godiya. Mai girma Kashin Shatima, irin wannan magana ita ce ta girma, ita ce ta hankali. Mun gode maka a madadin mutanen Najeriya gaba ɗaya. Kuma shi ko ka ce ka taya Dangote ko baka taya Dangote ba, duk gidan da ka je ai da kayan Dangote, ko babu, Kabiru?
A ban da tabbaci.
Je ka je gidanka ka.
Ɗau sabulu ka kare maka kallo, in baka da sabulu duba omo ka kare maka kallo, in baka da su duba taliya ka kare mata kallo, duk sai ka da ya samu wani abu.
Ai ni tun da kuka ce ba ku goyon bayan kayan gida a koma nawa da ni ma na bi ra'ayinku.
Mu ba mu ce ba ma goyon kayan gida ba, kayan gida a noma shi kuma na waje ya fito, arzikin mu ya ƙari, ƙasa ta yi lafiya, ta yi abinci, kowa ya samu abin da zai ci. Kuma ga nan yana tasiri. Mun gode wa shugabanni, mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya saka maka da alkhairi ga wannan abu da ka faɗa.
Kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani.
Uba Sani na arziki.
Ya fitar da kuɗi sama da biliyan 2 domin biyan 'yan fansho a jihar Kaduna.
Ai mai tsoron Allah ne.
Ya ce a tauna kashi a samu tantakwashi.
Kaga Allah sarki Uba Sani, Uba Sani bawan Allah, ya suna gaba da kai, iyaye suna gaba da kai marasa dalili. Ka san su idan ka kallaci Uba Sani ka zuba mai ido shi kadai, ka san zubin da Allah ya masa.
A wanda yake neman mulki ne a duniya.
Ta ga Uba Salihi, Uba Sani, Uba Salihi, mu muna gaya mutanen jihar Kaduna kun yi sa'ar da kun yi sa'a jagora. Wannan abin kadai, wancan da ya kori mutane ya ce ku je ba ci ba sha ba sallama ba fansho ba garatutu, ƙaramin zurfi ya tafi da shi, ba ga nan yana bin sa ba, gashi nan yana bin sa.
Shi ma a jira a gani zancen ya tabbata.
Bayan Allah ya ce wani yaura kwana 100 ne ritaya, bayan Allah nan ya kore ni gwamnan baya, ya ce ka yafe masa, ya ce wallahi ba zan yafe ba. Ƙarshe ma ta yi ne da ke ni ka je ɗaurin aure Kaduna ko?
Na sani sosai.
Kowa i laifi ka yafe masa baba, ya ce wallahi yaro sai maki ka kan wannan kwana 100 ya rage ritaya mutumin nan ya kore ni. Duk abin da za ku gaba mutumin nan ku yi, na ce za mu iya ƙarfin mu, baba bai kuma cin zaɓe a Najeriya ba. Uba Sani, mun gode maka.
Amma wancan mutumin bai san wane ne Malam Nasiru El Rufa'i a Kaduna ba.
Uba Sani, ka ci gaba da haƙuri, duk na ɗan Najeriya ya san Uba Sani. To daman wukar da ta sha kaciya ba ita yaro yake ganewa da ƙarfin tsiya ba. Mu azabar da iya mutanen Kaduna za ce sun manta yi ne, kaga a soka tuna ka dan arzikinka ba dan tsiyarka ba. Mutane su dinga ganin girman ka suna tuna ka a zuciyarsu. Dama ya abin biya a zuciya ko da abin tsiya da abin kirki. In kai mutane abin tsiya da shi za su dinga kallon ka, in kai musu abin kirki da shi za su dinga kallon ka. Uba Sani, wannan mutane da ka tausaya musu ka ba su fanshan su, Allah ya baka naka ranar lahira dan arzikin Annabi Muhammadu. Mun gode maka sosai akan wannan ƙoƙari Uba Sani, shine APC. Wannan shine ake cewa APC a Arewa mai sarakan yaƙi Arewa, Kabiru.
To da me za ka rufe mana, Alhaji Garba?
Muna ƙara jinjina ga jami'an tsaro, muna ƙara jinjina ga jami'an tsaronmu, jagororinmu na tsaro su Malam Nuhu da abin da kuke yi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode, Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya. Muna ƙara gode wa al'ummar da suke wa jami'an tsaro addu'a, ku ci gaba da addu'a, Allah yana ganin ku, Allah zai muku kyakkyawan sakayya da ikon Allah. Allah ka zauna mana ƙasar mu lafiya.